تجاني قطب الرباني بحر البحور شمس العيان، صاحب الرسول صاحب التجاني، حب الرسول نور الزمان. تجاني قطب الرباني بحر البحور شمس العيان.
نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara gudanar da abin da, ko in ce za mu ci gaba da gudanar da abin da ya tara mu a wannan waje mai albarka, Maulidin Maulana Asayidi Ahmad Tijani, Qutb al-Maktum wal Barzakh al-Maktum wal Katim al-Mahdi wal Katim al-Muhammadi al-Ma'lum, الشيخ أحمد تجاني رضي الله تعالى عنه بن محمد رضي الله تعالى عنه. A tare da mu akwai bayin Allah mutanen kirki a wannan waje. Ba sai na cika ku da surutu ba, za ku ji abubuwan da za su biyo baya. Muna da program guda biyar. Akwai buɗe taro da addu'a, akwai karatun Alkur'ani, akwai karatun fusamma, akwai karatun malam, wato Shehu Mansur Ibrahim, akwai jawabin godiya, sai rufe taro da addu'a. Shi ne abin da za mu yanzu. Za mu fara da buɗe taro da addu'a tare da maraba da baki daga bakin babban halifanmu Alhaji Abdulrahman bin Sheikh Umar Sanda radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya kara masa lafiya da nisan kwana.
Da farko ina so mu karanta Fatiha kafa ɗaya, Kulhuwa 11, Salatul Fatiha 10. Fatiha da Salatul Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Mune ma 'yan uwa murna da zagayowa da tuna maulidi da Sheikh Maulanmu a Sheikh Ahmad Tijjani Al-Qudwa Al-Maktum Abul Abbas a Sheikh Ahmad Tijjani qaddasallahu sirrahu wa radiyallahu ta'ala anhu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya raya mu ya sake nuna mana wannan rana mai tarin albarka. Kuma alhamdulillah, shi mai gudanarwa a Sheikh Ibrahim Mansur, muna murna da zuwan shi, Allah kuma ya ƙara masa lafiya.
Da nisan kwana da kuma abinda al'umman ummatu Muhammad za a riƙa amfana ta wajen shi. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Allah kuma ya ƙara mansa, ya ƙara mana hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zukatanmu. Allah ya tabbatar da mu Allah siratul mustaqim da wannan dariƙa ta Tijjaniya. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda mun sha ji a wajen da tafsirinsa shi Sheikh Ibrahim Mansur, Allah ya ƙara masa lafiya, yana faɗi cewa shi ya ga dama a nan shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Tijjani ya ga manzan Allah shi da shi, shi ya bashi ɗariƙar nan ta Tijjaniya. Alhamdulillah, ya ce duk wani wuri da ka karɓa hannun wasu shehunai ka ajiye, yau ni ne shehunka. To alhamdulillah, ba mu da Shehu kamar Shehu Tijjani, alhamdulillah. Shi yasa dama ita ce koli, in an shiga ba a fita, ba a haɗawa da wata ɗariƙa. To kaji ba a ziyarar wasu ne in ba Tijjaniya ba, sai wasu kaɗan yi ma daga ciki kenan. To saboda sha'anin dare ya kamata mu yanke, mu ƙara gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya yi mu musulmi mu'minai kuma yan ɗariƙar Tijjaniya faidiyya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Alhamdulillah, buɗe taro da addu'a kenan tare da jawabin godiya daga halifanmu Alhaji Abdulrahman bin Sheikh Umar Sanda radiyallahu ta'ala anhu. Abin da ya biyo bayan wannan shine karatun Alkur'ani daga Ahmad Tijani bin Muhammad Sunusi, zai karanta mana Alkur'ani mai girma.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Ɗaya daga cikin jikokin Shehu Umar Sanda kenan. Alhamdulillah, ya karanta mana Alkur'ani mai girma. Insha Allahu, abin da zai zo mana gaba shine karatun diwani daga Saidi Umar Faruk. Da za mu gabatar da tusamani sai aka ce a haɗa da diwani. To bismillah, Saidi Umar Faruk bin Sheikh Malam Ibrahim Sheikh.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، وإنا المسلمون عندنا أئمة علم صالحون تكرما.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
وفينا رجال سابقون وعندنا للأقطاب ختم الخوف كنزا مطلسما.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
وفينا رجال سابقون وعندنا، وفينا رجال سابقون وعندنا، وفينا رجال سابقون وعندنا للأقطاب ختم الخوف كنزا مطلسما.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
صلاة وتسليم على أحمد، صلاة وتسليم على أحمد، صلاة وتسليم على أحمد وآل وأصحاب سراجا مقوما.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
ألم توقد الجيل فوق مراده بلا غرفة إذ جئته بالبشائر.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
ألم ترسل الختم تجاني خاتما، ألم ترسل الختم تجاني خاتما، ألم ترسل الختم تجاني خاتما، وأعليته فوق شيوخ الأكابر.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
ألم ترسل الختم تجاني خاتما وأعليته فوق شيوخ الأكابر، فهل في ذا العبد دون تآخل منال فيمسي آله بالخناصر.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
فهل لك في ذا العبد دون تآخل منال فيمسي آله بالخناصر، فهل لك في برهما يا خير مرسلين مساعدة في كل بطن وزاهر.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
لك في برهامة يا خير مرسلين، فهلاك في برهامة يا خير مرسلين، فهلاك في برهامة يا خير مرسلين، فهلاك في برهامة يا خير مرسلين. مساعدة في كل بطن وذاكر.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
فهلاك فيه وهو أزكار خاتم تسويده فوق الملوك الأواخر. فهلاك فيه وهو عبد متيم أداء فيروي كل آت وصادر.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
فأنت أمين الله خازن سره، وأنت الذي أولاك كل ذخائر، فأنت الذي أولاك كل ذخائر، فأنت الذي أولاك كل ذخائر. فإنك يا ياسين عقيب هاشم مقفى ملاذي في القلوب الدوائر.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
فإنك يا ياسين عقيب هاشم مقفى ملاذي في القلوب الدوائر. فإنك يا خير الأنام محمد، فإنك يا خير الأنام محمد، فإنك يا خير الأنام محمد، رجائي وسري في جميع المظاهر.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
أوليتني ما لست أهلا لبعده، عليك صلاة الله يا خير هاشري، عليك صلاة الله ثم سلامه مع الآل والأصحاب أولي البصائر.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد تجلي الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
هدية منا إليك يا رسول الله.
Alhamdulillah, yan uwa dai kar a manta muna zaman maulidin Kutubul Maktum ne wal Katimul Muhammadiyyal Ma'lum Shehu Ahmad Tijani bin Muhammad radiyallahu ta'ala anhu. A yanzu kai tsaye za mu fada cikin maulidi, wato karatun maulidi daga maulanmu Sheikh Ibrahim bin Mansur radiyallahu ta'ala anhu.
Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع بعض خلقه على بعض درجات وميز بين الخبيث والطيب بالدلائل والسمات، الذي وفقنا للاعتقاد والتسليم والمحبة في أوليائه ذوي القربات، وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات.
نعم.
أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يؤتيه من يشاء من المخلوقات، والصلاة والسلام على أفضل البريات
صلى الله عليه وسلم.
سيدنا مولانا محمد شفيع الكائنات
صلى الله عليه وسلم.
المرسل رحمة في الأرض والسماوات،
صلى الله عليه وسلم.
وعلى آله الطيبين الطاهرين أولي الأباءات وأصحابه الهداة المهتدين ذوي القربات، حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake shi kadai, bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma bai da abokin tarayya, wanda kowa da komai daga halarsa yake da buƙatar komai da komai a kowane hali, a kowane yanayi, a kowane lokaci, amma shi bai da buƙatar komai da komai daga wurin kowa. Kowa ne a kowane hali, a kowane yanayi, a kowane lokaci, tabaraka wa ta'ala zal jalali wal ikram. Wanda ya tara mu a yau, yau Litinin 28 ga watan Safarul Khair wal Baraka, shekara ta 1446 da hijirar shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 2 ga watan 9 shekara ta 2024 miladiya, haihuwar Annabi Isa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Allah Tabaraka wa ta'ala da falala da rahama da taufiki gashi ya tara mu a babbar zawiyar mu ta Kaduna, zawiyar ɗaya daga cikin afradul ummatul muhammadiyya, aljami'u bayna shari'ati wal haqiqa, adimun nazir wal misali fil hali wal ma'al, man tasannama qunan al majdi was safa'i wal kamali bil wirasati al muhammadiyya, Maulana الشيخ بجميع مراتبه الشيخ مالم عمر سندا بن إدريس رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به آمين، وجزاه الله عن الإسلام والإيمان والإحسان كل خير.
آمين.
Mun taru a wannan zawiya ba don siyasa ba, ba don cinikayya ko auratayya ba, ba don muƙabala ko raddi ba, ba don mujadala ko munazala ba, ba don mu faɗi halin wani mahaluki mara kyawu ba, ba don habaici da wargi da wauta da sakarci. Mun taru domin godiya ga Allah da soyayya da farin ciki da annashuwa da walwala da karsashi da jin daɗi da haihuwar Ƙudubul Maktumu
Alhamdulillah. Radiyallahu ta'ala anhu.
والبرزخ المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم.
رضي الله تعالى عنه.
مولانا أبي العباس التجاني صاحب القرب والتداني.
رضي الله.
سقانا الله من بحر علومه بأملأ الأواني.
آمين ثم.
Muna zaune da iyayenmu, shehunanmu, kuma malamanmu, waɗanda tsakaninmu da su sai dai Allah ya saka da alkhairi. Akwai Maulana Khalifa Sheikh Alhaji Abdulrahman, khalifan maulanmu Sheikh Malam Umar Sanda.
رضي الله تعالى عنه.
Hafizahullah wa ra'ahu.
آمين.
Wa adama marqahu.
آمين.
Wa tawalla umurahu zahiran wa batinan.
آمين.
Akwai babanmu kuma malamin mu, shehinmu.
Na'am.
Shine shi Malam Ibrahim Shehi, hafizahullah wa ra'ahu.
آمين.
Wa dawwala umrahu li nab'il ibad wal bilad.
آمين.
Bi jahi rasulillah.
صلى الله عليه وسلم.
Wa bi jahi al-khatm Tijani.
رضي الله تعالى عنه.
Wa bi jahi Maulana Abi Ishaq.
Yes, رضي الله تعالى عنه.
Muna tare da Malam Abdulrashid Khadim, muna tare da Malam Ilyasu Ladan, muna tare da Malam Mahmud Alkhadim, muna tare da Malam Salihu Ladan, muna tare da jikan ma'aiki alaihi salatu wassalam.
صلى الله عليه وسلم.
Shine Sharif Haru. Muna tare da shugabanni masu albarka, 'ya'yan wannan gida, waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa musu albarka tun ba su zo duniya. Idan mutum ya kai martabar gurbaniya, dukkan 'ya'yansa masu albarka ne, sai dai abin da ka gani ka faɗa ya rage naka, amma a wurin Allah dukkan su masu albarka ne. Gurbaniya idan mutum ya take ta, sai an gaya mai matar da zai aura, sai an gaya mai 'ya'yan da zai haifa, kuma sai an gaya masa matsayinsu da makamansu a wurin Allah. To da haka matsayin mutum ko makamin shi ba dole ba ne ka gani ko ka sani.
Na'am.
Saboda ana ba su a cikin aikin iyayensu. In mutum ya kai gurbaniya, ya yi wa Allah duk yadda yake so, kuma ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk yadda yake so. Kuma dan adam Allah ya halicce shi da san yaya. Shi yasa Allah bai da da Allah yana da damun shiga uku. In muka yi laifi duk sai ya ce mu fita a duniya gaba ɗaya, mu koma wani duniya ba na baban shi ba. To sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zama to shi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To amma waɗanda suka yi wa Allah aiki, musamman shi ne mushe Malam Umar Sanda radiyallahu anhu, yayansa masu albarka, akwai Saidi Zunnuraini, akwai Saidi Ahmad Tijani, akwai Saidi Ibrahim, Said Muhammad Sani, Said Malam Bashir, Saidi Malam Mahmud, akwai Saidi Malam Shu'aibu Waziri da sauransu.
الله تعالى عنه. Na'am.
Baki dai muna gaida kowa bi ismihi wa wasmihi wa ainihi. Muna cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Yan uwa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce mu daga babu zuwa akwai. Ko mun san cewa jiya ba mu, yau muka zo, gobe za mu wuce.
Na'am.
Jiya ranar iyayenmu ce, yau ranar mu ce, gobe ranar iyayenmu ne.
Na'am.
Duniya kwana uku ne, kuma rana ɗaya aka baka ka shirya duk abin da za ka shirya ka wuce.
Na'am.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana: bismillahir rahmanir rahim, hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura.
Na'am.
Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin naftali faja'alnahu sami'an basira. Inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Allah.
Ko dan adam yana da labari cewa jiya bai nan, yau ne muka zo da shi, gobe kuma za mu tafi da shi.
Allah.
An taɓa yin lokacin da ko sunanka babu, kuma za a sake koma wani lokacin da sunanka ya ƙare. Allahumma sai in kawo Allah abin da yake so.
Wai Bishrul Hafi, Allah ya kara mar yadda, yana cewa: hasbuka bi qaumin mauta tahayal qulubu bi zikrihim wa bi qaumin ahya'in ta'amal absaru bin nazar ilaihim. Yace kai mamakin girman ikon Allah kuma ka gode masa. Allah ya yi waɗansu abubuwa guda biyu masu ban mamaki. Ya ce abu na farko, kai mamakin waɗansu mutane sun mutu da shekaru suna cikin kabari, amma in an faɗi sunansu zuciya tana rayuwa. Kai mamakin wani ba fa su aka gani ba, sunansu kurum aka faɗa sai zuciya ta rayu. Ya ce abin mamaki wanda alhazan Magrib suke tsayawa in za su je aikin hajji, akwai wurare guda huɗu. Wuri na farko ana kiransa Ƙurafi Jij, Ƙurafi Jij. Wuri na biyu ana kiransa Dir Abi Sabbul. Wuri na uku ana kiransa Gasur. Zango na huɗu shine Ainu Madi. To duk cikin zangunan da ake tsaya ba inda ake girmama baki kamar Abi Sabbul, kamar Ainu Madi. Su mutanen Ainu Madi suna son baki, musamman su ga sharifi ko malami ko wali, sai su ta kawo mai abinci, su ta girmama shi. In so ga ya kwana biyu sai su makala mai mata. Shi kenan, kaga dan nasu. Haka suka yi sai Muhammad bin Salim, kakan Shehu Tijjani, Allah ya kara mana yadda, suka ba shi mata ta haihu, sai ga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi. Wani mawaƙi na waƙi wannan gari na Ainu Madi, yake cewa wai: inna zal umra la mahalata madi faktanimha wamdi ila Ainu Madi. Yace daru judi ba da wa wuddin wa izzin wa atizazin wa rahatin wa taradi amma hal arifuna min kulli sawbin iz hawaha yushfi min al amradi. Yace wai garin Ainu Madi wato wani irin gari ne mai albarka, gari ne na baiwa, gari ne na kyauta, gari ne na alheri, gari ne na hutun zuciya. In bakin ciki ma yawa, ka je Ainu Madi kanka, za ka ji duk bakin cikin ka ya tafi. Kuma gari ne na samun yardar Allah. Don haka arifai masana Allah suke tasan ma Ainu Madi, suke zuwa daga ko'ina domin ƙaunar Ainu Madi kawai tana warkar da mutum daga cututtukan zuciya. Ka ji ba, ƙaunar garin da aka haifi Shehu Tijjani tana raba mutum da ciwon zuciya. Mahaifinsa sai Muhammad, mahaifiyarsa sai da Aisha. Shehu Tijjani, Allah ya kara mana da, ba shi kadai ba ne, su uku ne. Yana da yaya sai da Ruqayya, yana da ƙani sai di Abdullahi. Amma shi ne ya ɗaga, sauran ba ka jin labarin sun ba a tarihi. Da ya kai shekara 4 sai mahaifinsa ya kai shi makaranta wurin wani gwanin Qur'ani, ana ce mai Sayyid Muhammad bin Hammu, Sayyidi Muhammad bin Hammu Almabawi. A wurin sa Shehu Tijjani ya haddace Alqur'ani yana ɗan shekara 7. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mar yadda, da ya zo fassara wa atainahul hukuma sabiya, sai ce man hafizal qur'ana qabla an yahtalima fa huwa mimman utiyal hukuma sabiya. Duk wanda ya haddace Alqur'ani kafin shekarun balaga, to yana daga cikin waɗanda aka ba wa annabta da ƙuruciya. Annabta walittaka, an ba shi walittaka da ƙuruciya. Shine Ibn Babal Alawi ke cewa wa hafizal qur'ana fi sab'i sinin an shaykhi al-alimi ziddin al-matin ambatahu Allahu nabatan hasana fi argatil aishi wa anwar salam. To mahaifiyarsa ita ce sai da Aisha, mahaifinta sai Muhammadu Sanusi al-Mabawi. Ibn Baba yana faɗi a cikin Munya, yake cewa ma an jabal khudun min al-gawani fi kulli ma maba min az-zamani kamisli ummi shaykhina ar-rabbani Aisha at-tahirati al-hasani fama li hawaiyatin fakhrun kama laha bi shaykhina Imam al-ulama siwa al-lawati جئنا بالمختار وحزبه وصحبه الأخيار إذ أنجبت به ردا مسددا مهذبا مشرفا ممجدا من بعد هذا الشرف الديني والشرف العلمي والديني محمد نجل الفتى المختار نجل الرضا أحمد ذي الفخاري نجل المفخم الإمام العالم سيدنا محمد بن سالم.
وأنجبت خود من الأغواني في كل ما مضى من الزمان.
ما أنجبت
خود من الأغواني
في كل ما مضى من الزمان.
ما أنجبت خود من الأغواني في كل ما مضى من الزمان.
فأنجبت خود من الأغواني في كل ما مضى من الزمان.
لا ما أنجبت خوض من الأغواني في كل ما مضى من الزمان.
ما أنجبت خود من الأغواني في كل ما مضى من الزمان.
ما أنجبت خوض من الأغواني في كل ما مضى من الزمان كمثل أم شيخنا رباني
عائشة الطاهرة
الحسني.
ما أنجبت خود من الأغواني في كل ما مضى من الزمان.
الله فما لهوائية فخر كما لها بشيخنا إمام العلماء
سوى اللواتي بالمختار وحزبه وصحبه الأخيار. فأنجب الخوض من الأغواني في كل ما مدى من الزمان. إذا انجبت به مسددا مهذبا ممجدا مسودا من بعد هذه الشرف والشرف العلمي والديني. وأنجب الخوض من الغواني في كل ما مدى من الزمان.
محمد
نجل الفتى المختار نجل الرضا أحمد ذي الفخار المفخم الإمام العالمي سيدنا محمد بن سالم. فأنجب القود من الغواني في كل ما مدى من الزمان.
الله
حسن مختار الأولى
بعين ما زاد فلها شهيد أنبته الله نباتا حسنا في أركد العيش وأنوار السنة. الله أنبته الله نباتا حسنا في أركد العيش وأنوار السنة.
وأنجبت قود من الأغواني في كل ما مدى من الزمان.
الله زين من أنشأه وخلقه
بين الأنام خلقه وخلقه
فكان ينبئ بهاء منظره
لحسنه لا بهاه عن مظهره. فأنجبت قول من الغواني في كل ما مدى من الزمان.
الله
لشبهه بسيد العباد.
الله
لشبهه بسيد العباد. أحسن كل عابر
وبادي
وحافظ القرآن في 7 سنين عن شيخه العالم ستين المتين. فأنجبت قول من الغواني في كل ما مدى من
الله وحافظ القرآن في 7 سنين عن شيخه العالم ذي الدين المتين، وبعد ذا اشتغل بالعلوم فجعل الكابد كالمحبوب.
فأنجبت قول من الكواني في كل ما مدى من الزمان.
الله وهذا في سيجاره كسب السبب فيها وقدره على ذاك اتفق، أفتى ودرس وذلك على سجار سنه نعم ولا سلام.
وأنجبت قول من الكواني في كل ما مدى من الزمان.
الله أفتى ودرس وذلك على سجار سنه نعم ولا سلام. ثم ارتقت همته العالية إلى اتباع السادة الصوفية. ثم ارتقت همته العالية إلى اتباع السادة الصوفية.
وأنجبت قول من الكواني في كل ما مدى من الزمان.
الله ثم ارتقت همته العالية إلى اتباع السادة الصوفية، فجعل في طلب أهل الله عادة كل عابد أواهي. ما أنجب القول من الأقوال في كل ما مدى من الزمان. الله ما أنجب القول من الأقوال في كل ما مدى من الزمان. ما أنجب القول من الأقوال
في كل ما مضى من الزمان. Yan uwa,
Amin.
Tun da ya taso, Allah ya kara mar yadda, bai kallon fuskar iyayen shi. Haka malaminsa kuma ya bada labari. An kawo shi makaranta shekararsa 4, amma bai taɓa kura malaminsa ido. Kansa haka yake kullum a gaban manya. Sannan ba sa magana yi magana. Shehu Tijjani, Allah ya kara mai da, ko fira yake yi, malaminsu ya zo ko iyayen shi, sai shi baya yin surutu a gaban malaminsa ko gaban iyayensa dai. Yana da natsuwa, matuƙar natsuwa, yana da ladabi, yana da kunya, ga tsoron Allah. Ya haddace Alƙur'ani shekara 7, sai mahaifinsa ya ɗauke shi ya kai shi wata makaranta wurin wani babban malami, Sayyidi Mabruk Ibnu Abu Afiya Almabawi. A wurinsa Shehu Tijjani, Allah ya kara mana yadda, ya karatu littattafai tun daga Ibnu Ashir, Ashmawi, Akhdari, Izziya, Risala, har Muktasar. Yana da shekara 17, in ya je neman karatu sai malam ya ce, "Yauwa, dama ina da Allah zaune dan jira ni kaɗan." Sai maza ya sallama almajirai, ya shiga ya ɗauko wani tsohon littafi, ce, "Dama ina so in ganka dan ka fassara min wani." Ya zama bai da malami. Wata rana yana gida sai aka yi sallama, ya fito sai ga wani tsoho ɗan shekara 80 da wani littafi, tsohon littafi, shi ma na iyayensa. Ya tsuguna gaban ɗan shekara 17 zuwa 18, yana masa tambaya, Maulana yana ba da amsa, yana tambaya, Maulana yana ba. Sai tsohon da ya sa kuka. Sai Muhammad ya zo zai shige, mahaifin Shehu, Allah ya kara mar yadda, ya kalla sai ya wuce daga nesa. Yana shiga sai ce wa mahaifiyar Shehu Tijjani, Allah ya kara mata yadda, sai da Aisha, "Ɗanki." Ta ce, "Me yayi?" Ya ce, "Bai da shekaru, amma Allah ya mai albarka. Kin ga wani malami da ya zo wurinsa, ga yanin a tsuguni a gabansa yana masa tambaya yana ba da amsa, ni ma ya haife ni, ya yi jika da shi. Ya kamata mu masa aure saboda a samu zuriya irin shi."
Shikenan sai ya ce in ya shigo ki gaya masa. Da Maulana ya shigo sai ta ce kaji kaji abin da mahaifinka ya ce. Ya ce duk yadda kuka yi yayi daidai. Duk abin da kuka yi shine daidai da ni. Suka je suka duba wani gida babba, gidan ilimi da tsoron Allah, gidan shariftaka, gidan kunya, gidan mutunci. Suka zaɓo wata balarabiya kyakkyawa 'yar asali, suka aura wa Maulana radiyallahu anhu. An sha biki, an ƙare murna, kawai sai wata annoba ta shigo gari, kamar wannan coronavirus ne. Da ta shigo gida ɗaya sai ka ji mutum uku sun mutu, wani gidan mutum biyar, akwai gidan da dukkan gidan suka mutu aka mai da wurin kabarinsu. Sai ta shigo gidan Shehu Tijjani, Allah ya kara mana yadda. Da mahaifinsa Sayyid Muhammad da babarsa Sayyida Aisha suka rasu ranar ɗaya. A ga Shehu Tijjani zai zama mai maraya ko? Bai zama maraya ba. Laysa al-yatimu allazi qad mata waliduhu, inna al-yatima yatima al-ilmi wal adabi. Jahili mara kunya shine maraya. Duk mutumin da zai karatu ya girmama manya ba maraya ba, ko danginsa sun kare. Amma duk da kaga ya rena kowa, to ka tausaya mai, ko dukkaninsu danginsa ne, wata rana sai ya zama abin tausayi. Shi rashin kunya gaba ɗaya babu riba a ciki. Saboda haka ga amarya sai ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta yi ado, ga turare, ango kuma ita sallah. To abin ya yawa. Wata rana sai ta tambaye shi, ta ce mai gida, ko na maka laifi ne? Ya ce biki min laifi. Ta ce na ga baka cin abinci, baka fira, baka bacci. Sai ya ce wani haske ne ya sauko min tun daga al'arshin Allah, ya sauka a cikin tsakiyar zuciyata. Idan wannan hasken ya sauka a zuciyar mai shi, bai jin yunwa, kuma bai jin bacci, kuma bai sha'awa komai banda abu ɗaya. Ta ce menene? Ya ce shuhudin zatin ma'aiki a farke ba bacci ba. Sallallahu alaihi wa sallam. Ta yi shuru. Ya ce to saboda haka yanzu ma tunani na zan bar garin nan ne, dan ɗakin kin nan na amarci ba zai ishe ni ibada ba. Hayaniya ya yawa a gari, ina so in dan fita in bar gari, in je inda ban da gata, in tabbata Allah shine gata. Saboda haka zan sallame ki. Da kuka haka aka sallame ta, aka ba ta dukiya mai yawa, aka ce ta je ta yi aure, Allah ya mata albarka, ya ba ta zuriya masu albarka. To sai manya, ka sa akwai kawunne, akwai babbanni, akwai abokan iyaye, akwai dangi, akwai makwabta. Sai manya suka zo suka same shi. Habawa ne, kai da muke yabanka, sallah zaka kasa alula? Tun tasowarka ba kai mutum ne wanda kowa yana magana a kanka, irin ladabinka, ɗabi'arka, tsoron Allahnka, kirkinka, tausayinka, ibadarka. Amma yanzu daga rasuwan iyayenka, matar da suka aura ma za ka sake ta? Ya ce akwai dalili. Suka ce eh, lallai mun san kai ba za ka yi abu haka ba dalili, ko za mu ji dalilin? Ya ce dalili shine almar'atu turidul wisala wa Ahmad Tijani yuridul ibada. Ita amarya tana so a shimfiɗa katifa a kwanta a yi soyayya, angonta kuma yana so a shimfiɗa dadduma a miƙe a yi ibada. Wanne za a yi? Fatiddun bitiddin hayyarar akala wallu ba. Sai suka fara sha to gaskiya ba kai dama tun da ka taso Allah ne kawai kaza kaza kaza. Ce saboda haka ku yi mun addu'a ma ina so in matsa gaba. To wannan fitan da ya bai sami ba sai Jabalul Ilmi, ana kiran wurin Jabalul Zabib, wasu na cewa Jabal Zaitun. Akwai wani babban malami Abul Hasan al-Wanjali, a wurin sa Shehu Tijjani ya zauna ya karanta tajwidin Alqur'ani shekara guda. To malamin gwanin Qur'ani ne kuma wali, kuma wali maftuhun alaihi. Da ya kalle shi sai ce na za ka je? Ya ce ina so in fita in bauta wa Allah. Sai ce da ma ka koma gida, abinda Allah ya nuna mun a kanka, wata rana za ka zama tamkar Ka'aba, duk wani sai sun yi dawafin. Sai Shehu Tijjani ya ce to na gode, na gode, na gode. Suka yi sallama. Saboda himma, wato Shehu Tijjani himmarsa tana fasa dutse. Himmar Shehu Tijjani tana fasa dutse.
Tana mai da hallakakke zuwa ga Allah. Idan Shehu Tijjani ya kallori da himmarsa, yanzu yanzu nan zaka ga in maguzawa ne sun musulunta. Shi yana shiryar da mutane da himmarsa, ba da wa'azinsa ba. Ka san malamai kala uku. Akwai malamin da shi sai ya ma wa'azi za ka shiryu. Akwai malamin da shi kuma sai ya baka zikiri ko ya baka wani addu'a ko ya ma rubutu ya wanke kasha. Akwai malamin da shi kallon ka kawai zai yi rabu da ya kalle ka ka shiryu. Shi ne shi Ibrahim, Allah ya kara mana da yake cewa duk wanda ka ga yana wannan, to ya samu wani abu na gadon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wani wanda zai kalle ka ka gyaru, bayan shugaban halitta ne sallallahu alaihi wasallam. Yace dan haka ni in zan je wurinsa sai na ɗiba zunuban halitta duka da ke tafiya da masoyina da wanda baya so, sai in kwashi zunuban duka ina shiga, da ya kalle ni zaka neme su ka rasa, duk sun ɓace, zunuban duka sun watsa. To saboda irin wannan himmar ta Shehu Tijjani, Allah ya kara mar yadda, wai ya ji nasiha shehinsa ne fa zai dawo. Akan hanya ya biyu, akwai wani gari ana kiransa Baladul Abyad, yana nan har yau. Akwai wata zawiya, zawiyar ma tana nan har yau. Ko da Shehu Tijjani ya je, mai zawiyar ma ya kashe shekara 700 da rasuwa. Ana ce mai Saidu Sheikh, kudubi ne, babban kudubi. Shehu Tijjani yana tafi, dan shi in yana tafiya ba wai yawan yake ba, zikiri yake, zikiri, zikiri, zikiri yake, zikiri, tafakkuri, muraqaba. Da ya zo ya ga wannan zawiya, da ya dan fada haka kamar wasa ka dan shiga, sai da shekara 5 bai fito. Shekara 5 daga zikiri sai salati sai sallah sai karatun Qur'ani. Ya tashi ya sallah, ya karanta Qur'ani, ya cace, ya zikiri, ya salati, sai dai shekara 5 sannan ya fito ya jiyo ainihin madi. Da ya jiyo kuma ya dan yi wasu abubuwa, sai ya sake fita sai ƙasar Tunisia. Yana zuwa Tunisia ya fara karantar da ilimi. Labarin sai wasu ko ina, kai ka ji wani karatu, kai kai, har sarki ya ji. Sai sarki ya aiko da wasiƙa, ya gaida Shehu Tijjani, ya ce muna so mu sanya ka ka zama kai ne mufti, shugaban majalisar koli ta malaman ƙasar Tunisia, kai ne babban limami, kai ne shugaban malamai, kai ne mai faɗa aji, za mu yi maka albashi, sai abin da kace za mu yi. Ya ninke takarda, haza wa salam. Dan uwana, an kai ne yaya? Dama ka gama jami'a ko? Me ya rage? Sai ka ce alhamdulillah, dama mun sha wahala a karatu, ga hutu. Shi da ya karanta sai ya ninke kawai, sai ya saka ta a aljihu, ya ce Allahu akbar, sarki yana so ya naɗa ni shugaban malaman makarantar rabon gado da sallar gawa da raɗin suna da ɗaurin aure da rikici akan harkokin siyasa. Ni kuma ina so ubangijin bayi ya naɗa ni shugaban malaman makarantar wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Dan haka bai shawara ba. Akwai wani kudubi yana nan a Tunis, shi baya fita, hadimansa ma ba sa ganin shi, in za a yi magana sai dai ta taga. Duk sanda na karanta wannan ko sai na tuna malam. Wallahi kuwa lokacin za mu zo nan, sai shi Malam Mamuda ko Malam Abdulrashid da ya buga, sai a ce a kira Malam Ibrahim. Daga nan gefe wurin window nan za a yi ta magana, a faɗa abin da za a faɗa, a bada abin da za a faɗa, a tafi. Wannan abin da suke yi ba su suke sa kansu ba ba manzon Allah ne ke sa su. Masifun da ke afkawa halitta suke ɗaukewa a cikin wannan ɗakin da suke zama. Sukan yi shiga wani yanayin da ba zai yi wani ya gansu ba, in ya gansu zai mutu. Ɗauke nauyin masifu shine sai Annabi ya ce kowa gefe, ka rabu da kowa. Annabi ke mai komai, sallallahu alaihi wasallam. To shi kudumin bai fita, amma yana da almajirai. A cikin almajiransa akwai Abdul Samad Rahawi.
Sai suka saba da Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Sai Shehu Tijjani ya same shi cewa ne in ka je wurin shehin ku yau da daddare, da Allah ka gaya masa ina so ya lamunce mun zan hau teku, zan tafi masa. Malaman garin ku sun fara min tallan shugabanci, ni ko ba abin da ya kawo ni kenan. Ya je ya gaya mai, har Shehu Tijjani ya ba da hadiya. Da waliyin ya karɓi, aka tura masa kuɗin ya karɓa, ya haka sai ya ce al-mahabubu arsala mahabuban. Me ya ce da kai? Ya ce kaji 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 kaji. Ya ce masa wannan shine shugaban waliyai, ka ce na lamunce masa duk kifayen teku da motsin da za ta yi, mun yi magana da ita, kar ta motsa motsin da zai taba jirgi har sai ya sauka. Maulana radiyallahu anhu ya hau teku, kamun ya je inda zai hau teku daji ya shiga. Ana yin sallar isha ya bi daji, yana tafi sai ruwan sama ya sauko, shi kuma jikinsa bai san sanyi, yanzu sai ya kama ɗari, sai jikin sai kama kaduwa, ruwa ya jika shi yana, sai ya ga wata bukka sai ya je jingina haka yana rawan ɗari. Sai wani ya leko ce mutum ko aljan? Ya ce mutum ne dan uwanka, ruwa ya tare ne. Kamo hannun Maulana shigo da shi, ya ɗauko bargo babba, ya karɓi kayan ya shanya ya lulluɓe shi, ya kawo nonon raƙumi, ya ɗan kawo dabino, ya kawo nama gasasshe. Bai san ko waye ba. Ya ci, ɗan sha madara, ya ci gaba da zikiri. Da asuba suka yi sallah, Maulana ya tashi zai tafi, sai ya ce malam mai sunan? Ya faɗi sunan, ce na gode, Allah ya ba albarka. Ya tafi. Ba kawai ya ci gaba da harkar shi, bai ma san mutum. Abin da zai burge ka a nan wurin akwai darasi wanda ya kamata duk batijani ya ɗauka. Shi ne menene darasi? Manta sharri, tuna alkhairi. In zuciya ta yi kyau ba ta riƙe sharri, amma kuma in zuciya ta yi kyau ba ta manta alheri. Ko mun kankantar alheri kar ka manta shi, ko mun girman sharri manta shi. Bayan Maulana ya je duk abin da zai ya kare, ya zo Tilmisan, al'amura sun buɗe da yawa. Sai ya ce a ji dajin a nemo mutum, ya faɗi sunansa. Da aka zo aka kira shi, ya zo ya zauna gaban Maulana, ya ce ka gane ne? Ya ce ni ban taɓa ganin ka ba sai yau. Ya ce a ka taɓa gani na mai ka ne manta wasu shekaru da suka wuce wani mutum ya zo ana ruwa ya jike ka shiga da shi bukkan ka kai. Ya ce wannan shi ya manta. Maulana ce ko ka manta ni ban manta ba. Ya ba shi raƙuma, ya ba shi shanu, awakai, tumakai, auduga, hatsi, ya ba shi kuɗi, ya ce duk shekara ka riƙa zuwa ina baka wannan. A kan nuna raƙumi ba, a ɗan akushi ake ba da raƙuma da shanu. Lokacin da zai ƙaura daga Tilmisan ya koma Fas, sai ya kira 'ya'yansa, sai ya ce a kira mutum, ya kira shi, ya ce to kai Tilmisan ƙauye ne, Fas birni ne, irin waɗannan abubuwan da nake baka a can babu su, ka je ka samu masana lissafi su yi maka lissafin tsabar kuɗin, in baka kuɗin za a yi nawa zai kama. Ya je aka mai lissafi, da ya zo Fas sai Shehu Tijjani ya bashi, har da zai wafati sai da ya wasiya da mutum, ya ce ko na rasu mutumin nan a ci gaba da bashi sai ya gaji ya mutu. Saboda haka yan uwa, duk wanda ya ma alheri kar ka manta, in mutum ya ma sharri ka manta shi. Imam al-Hasan alaihi salam, Hasan Siddi, ya ce wallahi da mutum zai dake ni, ya mare ni, ya tokare ni, ya jikkata ni, ya zo kunne na na dama ya dariya, ya zo na hagu ya ce kai haƙuri, zan ce mai kamun ka bani haƙuri na yafi. Imam al-Hasan. Saboda haka Tijjani ya wuce ya hau ruwa, bai zame ba sai Misra. Ya shiga Misra, suka haɗa wani babban gudubi sai di Mahmudul Kurdi Al-Kurani Al-Iraqi Al-Misri. Da suka haɗu sai wali ya tashi, sai Shehu Tijjani ya ce masa ra'aituka bi Tunusa wa qalbi nuhasun fasayyarta ne zaban. Na ganka ina ƙasar Tunusiya, zuciya ta tsadarta yana makamin tagulla, ka mai da ita zinariya. Sai ce ƙwarai, faɗi duk abin da kake so, ka gani haka ne, abin da ka gani haka ne, Amma ba ni ba, ni da kake gani almajirin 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 Yaqutul Arshi, Yaqutul Arshi almajirin Abul Abbas al-Mursi ne, Marsi almajirin Shazali ne. Abinda Allah ya nuna min, makamin Shazalin ma sai ka lashe shi.
صحب الرسول، صحب التجاني،